Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu saurare ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe, shiri da kan zakulo muhimman batutuwa sannan mu yi muhimman bayanai. Shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko taɓa shaksiyar wani. Haka zalika a cikin wannan shiri muna yin hasashe akan damben da za a yi. Muna yin kuma wato fashin baki da sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi da Nijar da Libya da Ghana. Haka zalika da Burkina Faso da Cote d'Ivoire da Liberia da Sudan Da Mali.
da Mali.
Duka muna yi kowa fatan alkhairi. Shansu, haka zalika in mun je ƙasashen waje akwai Saudi Arabia, akwai America, akwai Belgium, Oman, haɗaɗɗar daular Larabawa wato UAE kenan. Duka muna da masoya masu kallon mu a can. Duka kuma muna masu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Godiya ta musamman ga masu tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku. Musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, akwai wato shi Alhaji Sa'idu Maiduguri. In muka zo wato Kano akwai Abdulrahman Kano, akwai Kebi Kano, akwai wato Alhaji Ali Koki da kuma Shamsu Gwammaja. Duka muna musu fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Idan muka dawo Sokoto, Alhaji Yunusa Mai Agogo, baban gida ba kasu wasa ba a bari, wato Usman Shagari Alkasim da su Bashir Mai Gona, Alhaji Murtala Mai Jaki, duka muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Akwai Alhaji Aminu Fansi. Idan muka tsallaka akwai Jabir Sada Bigi, shi ma yana shi ƙoƙari. Idan muka tsallaka mun ka je a tudu, wato a gun haɗan gara, akwai Coach Sanusi, muna masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Akwai kuma mun ka matsa kaɗan mun ka je tudu, akwai shahararren ɗan damben wasan nan na gida wanda ya yi tasiri sosai, wato ya aje tarihi sosai a ɓangaren damben gida, wato Buba Kiski, wato yaƙin ku na hirgezan marmaro, an ka ce arnawa sun sha wuya, musulmi sun sha, amma dai Jaka Yaba, Bello Jaka Yaba ya gama Ya jawo ya yaɗe ka cikin garin hirgezan marmaro.
Ya shi ya jawo ya yaɗe shi.
To, tare da ni akwai wato Shamsu Shagon Hassan Niga wanda muka saba gabatar muku da wannan shirin tare da shi. Kasan Ali Kwasgara ya ce wato a sosa mata ya faɗi, mai kafiya Musa ya faɗi, na Isa Kasa ya faɗi, ɗan Bahagon Balan Gombe ya faɗi, a Shagon Aleka ya faɗi, Shagon Niga ya faɗi. To shine wannan Shamsu Shagon Hassan Niga wanda shagon shago yake. Ta zama ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta Shamsu, wato yau za mu je Maraban Nyanya. Can za mu yadda zango yau in Allah ya yarda za mu ɗan yi wasu bayanai, amma kafin mu shiga bayanan Shamsu, dambe ne za a yi guda biyu, dukansu na neman fansa. Neman fansa, Shamsu, ya ce neman fansa wai ga harkar dambe, wai miya neman fansa gare?
To, neman fansa mu dai abin da muka sani. A gobe za a yi, a jibi, a gata ko kuma a ranar. Ka bige ni. Sai ka bani dama na idan na zo maybe ni zan zo in ce dan Allah ina buƙata a bani fansa. Wataƙila zan iya rama kisan da misali ka yi min. To wannan kisan da zan nemo shine na nemo fansa na abin da ka yi min ne. Na nemo fansar shi.
Eh, ai za a ƙara ma ko ka rama.
Ko karama.
Shine damben neman fansa.
Sosai. Idan aka ƙara ma an ƙara ma. Ya je neman fansa an ƙara mai. Yawwa, idan kuma ka abin nan fansa, idan Allah ya sa ayi duro kuma still dai fansa bata faru ba dai.
Bata ɗauko ba dai.
Yawwa, idan aka bata ɗauku ba.
Eh, ta badu amma bata
Eh, bata ɗauku ba, ta faru bata ɗauku ba.
Shamsu, ko wani ɗan damben ka ɗauka fansa ko akwai 'yan damben da ka neman fansa yan buge su, akwai wanda ba su nema?
To, gaskiya ko da barazana ni dai ba zan ce ga ɗan damben da bai neman fansa ba. Ɗan damben ɗaya na ga bai nemi fansa ba ni dai. Wanda shi dai gabana na yi. Wani wanda ake kira Garkuwar Horo, wanda aljanin Yahaya Tarasa ya bige nan Sokoto, wanda rana sai da ya kashi da fitsari a wando da komai.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ya fi shigo ranar nake ce mai ga mutumin ka can ka nemi fansa, ka ce wallahi bai nema.
Saboda ya san wahalar da ya
Saboda ya san wahalar da ya sha. To amma ni dai na san ko da barazana ne mutum yake zuwa ya nemi fansa.
Gaskiya.
Cewa a zo a yi ban fansa ta mana yanzu mu yi.
Sannan babba yana nema wurin yaro, yaro kuma yakan nema wurin babba. Amma dai mafi yawa gaskiya yaro ya fi neman fansa wurin babba.
In babba ya buge Gaskiya ne.
Eh, sosai. Tabbas.
To kamar duk zaman ka yaro in ka kashe Mai Takwasara baka da zaman lahiya.
Eh, yakan nemi fansa wurin ka.
Kaga babba shi ma yana nema.
Sosai, yana nema. Iyaka dai yaro ya fi nema ne.
Ko gobe sun kai ya ido biyu da Alasan sai ya nema.
Sai ya nema sosai.
To babba yana nema ga Eh, yana nema sosai.
Yana nema yanzu?
Ko Sakkwato ba da an tada ya nema ba kai ko Shamsu, duk da ka san abubuwan da an ka biyo ba.
To ai.
To bari mu duba damben da an ka ce na neman fansa guda uku. Za mu duba su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa a'a mun yi masu adalci. Malam, muna cikin shiri, muna cikin program. Kana ji da kyau?
Ina ji sosai.
Yar Mage da shi da Garkuwar Kurma
Na'am. Na'am.
shine dambe na farko, Shamsu.
Na'am.
Wanda an kai na nemo, wanda za a yi na neman fansa.
Tabbas, tabbas.
Kuma a wannan damben Garkuwar Kurma ya samu nasara kan Yar Mage kusan su uku.
Na'am.
Duk da ka san kisan Dambe Warriors wasu kan ce
Ɗaya. Ya zo da ba a cika bige shi matsayin kisa ba.
tunda kaga ɗaya rana uku ya mai yayi.
Eh, tun ga shi yanzu shi wannan abin da ya fi cewa biyu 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 shi Yar Mage.
Kuma ya buge shi Biyu ya cewa an yi.
Eh, biyu ya fi cewa dai. Ai kuɗin jarida na ja gyara mai dole ya dawo kan hanya.
To yanzu dai a taƙaice dai 4-0 suke kenan in an ka hada da waɗancan guda uku.
Eh, sosai. Na'am, in aka hada da wayancan gaskiya huɗu da babu ko da yaki.
Eh, waɗanda ya mai cikin garin su Katsina.
Na'am.
Sai ya je kuma Marbayan ya sake buge shi. To kuma a nan Marba. Ha. Wai bisa duk wata gaddama wai sai ka ji an ce gidan Idris Bambari ba za a raba ta.
To saboda mafi yawa shi ke da zuciyar sawa ne. Akwai mai gidan damben da ni na sani, ka sani, kowa ya sani. Wane dan dambe na ne, shi na fi so. Ya zo ya bige wane. Ila ai wane ɗin nan idan wane ya bashi fansa zai iya ramawa. Ni kuma ina son shi, ba zan bari a rama ba.
Gaskiya.
Da yawa haka na faruwa. To amma dai shi Bambarewa shi ba ruwan shi da wannan. Kai tsaye inda wa da waye zuwa kawai ke zo ce ai. Duk wanda za a bige a bige. Wanda ni hakan ta yi min sosai. Ta yi min.
Wannan dambe an daɗe ba a yi shi ba, Shamsu.
Sosai.
Ina ga ya kusan wata 6 ba a yi ba tun last time da aka yi shi Katsina bai yi kisa ba.
Wannan gaskiya ne.
A'a, ba a sake sa wannan damben ba. Menene abin burgewa a damben?
Kai kai kai, ai abubuwan burgewa.
Menene?
Iyaka dai akwai wani bayani zai na ƙarshe, amma abin burgewa shine a dukkan wanda zai ji an sa wannan damben, inda yana bibiyar dambe ya san dambe ne wanda shi Yar Mage yana faɗa, yana maimaitawa, yana nanatawa cewa yana buƙatar wannan fansar.
Gaskiya ne.
Ya ce an bige shi, ya je neman fansa an ƙara mai. Wanda yana daga cikin tambayar da aka yi mai a cikin kisoshin da aka yi mai, yau a ce Yar Mage rama wani za ka bar dambe ma. Sai ci bai zai wuce kisan Alasan ban na Garkuwar Kurma. Wanda da aka tutse shi ya zaɓi na Garkuwar Kurma.
Ya ce ya fi son shi rama ga Garkuwar Kurma ko da rama zai yi.
Sosai. Sosai. Sannan kuma ni kaina dole ina ganin hakan. Saboda ka san me yasa?
Eh.
A yayin da shi ga Garkuwar Kurma ya bigi Yar Mage ɗin. Yar Mage ya je neman fansa ya ƙara mai.
Haka.
To akwai wani abu still kuma wanda ya zo ya faru.
Haka.
Wanda a Bahagon Biyun Sama'ila, wanda babban aboki ne shi wurin Yar Mage.
Haka.
Wanda nan garin an tara Garkuwar Kurma rana sai ake cewa Bahagon Biyu an bige Yar Mage, ko za ka ɗauko mai. Inda Bahagon Biyu ya ce eh, wanda Bahagon Biyu ina kyautata zaton babu wani ɗan adam wani da za ka zo ka ce mai ya dambe da ke ce ma.
Gaskiya.
Bahagon Biyu da kowa yana dambe duk duniya.
Da kowa yana dambe.
Ya zo ya yi kuma shi ma ina ji ya ma a Bahagon Biyu kisa biyu nan Sokoto.
Haka.
Ya bige aboki, aboki ya je neman fansa ya ƙara mai.
Haka ne.
To a nan bayanin zafin ne. Sai dai akwai abu guda nake son alamin ka fahimta da duk wanda ya san dambe.
Menene ma?
Hankalin shi ya dawo wurin.
Eh.
Garkuwar Kurma.
Haka.
Kudawa ba su da sa'a Garkuwar Kurma. Abin da ya sa na ce ma haka shine autan Kudawa ya kai ɗan dambe da za a kira ɗan dambe misali.
Ya kai.
A nan garin gabana kawai na san Garkuwar Kurma na ga ya bige autan Kudawa.
Ya buge autan Kudawa.
Na zo na ga ya bige a Bahagon Biyun Sama'ila.
Bahagon Biyun Sama'ila. Ya kasai.
Ya bige Shagon Kosila cikin wannan gidan.
Ya buge Shagon Kosi.
Ya bige, is it Fesal ne?
To shi ya kashe Fesal.
Ya kashe Fesal. Kuma na san sun yi dambe da Dogon Cisco ko?
A'a, ba sai dambe da Dogon Sisko a nan gidan ba.
Sisko nan gidan ba.
Ya yi dambe da wanda shi dai shine tabbas tabbas ya samu nasarar doke shi cikin nan gidan. Tun da yake Sokoto dai Garkuwar Kurma yake dambe. Wanda ɗai kaɗai ya bige shi a kudu shine Shagon na Dada. Kuma wannan dole ce uwan naki.
Wannan gaskiya ne.
Dole ce uwan naki. Sannan idan zaka je kuma sauran wuraren still za ka ga cewa Garkuwar Kurma Kudawa ba su cika zuwa suna bige shi ba, su ma bige shi.
Gaskiya ba su cika nasara kai ne ba.
To wannan gaskiya Garkuwar Kurma shi yana da wannan history ga Kudawa ɗin. Don haka waɗannan guda abun guda biyu dole dole za su ƙara ma wannan damben zafi. Wannan ni gaskiya zafin da nake gani ga damben, sai in ga kamar ba ma kowa ke dibin damben da wannan mugun zafi ba.
Da ana cewa shi Garkuwar Kurma misali wai bai iya damben Bahago ba, amma kusan in ce da Kudawa Bahago hagu kusan bubbuge shi.
Eh, na'am, sosai.
Amma kusan in ce duk ya jero, bari in baka misali.
Ya rama Sosai.
Musa na Ali Kanan Bello sai da ya ma Musa kisa uku.
Ya bige Musa. Jere. Bahagon Ramadan.
Bahagon Ramadan ya yi masa kisa guda, shi yanzu ya yi ma Bahagon Ramadan kisa biyu.
Biyu sosai.
Ya kuma ya buge shi Birnin Kebbi, ba Argungu ba ne.
Ya bige shi na Sokoto, ya bige shi Argungu da Eh, Birnin Kebbi idan muka Sosai, Birnin Kebbi ne.
Eh, ba Argungu ba ne. Argungu nan ka san abin da ya faru Argungu. To sai kuma akwai wato Bahagon Autan Mamman, akwai wato Bahagon Sha'aike, sai da yawa Bahagon Sha'aike kisa biyu shi ma ko?
Bahagon Sha'aike ma. Biyu Sosai, tabbas tabbas.
Ya sun haɗu can Bini ina ga kwanakin ga ya sake buge shi uku kenan.
Ya mai ɗaya. Sosai. Uku kenan.
Haka zalika Bahagon Dogon Sani ya buge shi.
Sosai.
Shamakin Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi, wannan lokacin har ake ganin kamar wai bai iya.
Haka zalika Bahagon Jamilun Bangi ya bige.
Bahagon Jamilun Bangi ya buge shi, har ake ganin kamar bai iya, amma dai yanzu ya canza tactics ne da mai Bahago kuma yana samun nasara kan hagu ko? Tunda kusan ce waɗanga da mun kalisa fa, idan ba Bahagon Jamilun Bangi ba, wane ne bai rama kisan sa gare shi ba? Ya rama ga Shamaki ai ko?
Ya rama ga Shamaki, to gaskiya ba gani gaskiya dai.
To amma dai mu ɗauka cewa yanzu ba 'Yar Mage. Duk wayon 'Yar Mage sai Garkuwar Kurma yana yin mishi wayo.
To ai haji wayo ne ya haɗu da wayo.
Na'am.
Duk wanda ya san damben Garkuwar Kurma, ka san dambe ne na dubara.
Na dubara ne.
Sannan abu biyu suka haɗa ma Garkuwar Kurma. Wanda idan na faɗi ko shi bai sai ya buɗe baki ya gaddama ba. Ga wayon na dambe. Sannan Garkuwar Kurma ɗan dambe ne wanda ya san ciwon kanshi, sa ka san ta wani ɓangare yana neman kanshi taimako.
Yana neman tambaya da roƙon Allah.
Sosai ga wurin mutane.
Haka ne.
Wurin wa wa'inda ya kamata a ce ya nema.
Wannan gaskiya.
Wannan yana daga cikin abin da ya sa Garkuwar Kurma tafiya shi take daɗa kyau a koda yaushe. Kai ka sani cewa idan tsantsa ce ta ƙarfi da iya dambe, akwai waɗanda kai ka san cewa Garkuwar Kurma ba zai bige su ba. A kudu ma da nake gaya ma a nan gaba na ba zan manta ba, ai ya ci wata babbar gaya don ya bige ɗan Alimbata Isaka nan gaban mu gidan nan.
Ya buge ɗan Alimbata Isaka.
Wanda a ɗan Alimbata Isaka dabaru ba kai suka ce Garkuwar Kurma ya yi shi dabara ta dambe ba. A ƙarfi har yau Garkuwar Kurma bai yi ƙarfin ɗan Alimbata Isaka ba. Amma me wannan tambaya tana daga cikin abin da take taimaka ma ɗan dambe, wanda kuma duk wanda ya san ciwon kanshi yana dambe ba na kyautata san a ce bai tambaya. Duk wanda kaji ana cewa bai tambaya, ai ba har Garkuwar Cindo da kake ji ana cewa wannan duk faɗa ne kawai, ka gane.
Shi ma akwai tambaya gare.
Akwai tambaya gare wallahi.
Wannan gaskiya ne.
Akwai tambaya gare.
To me ya kamata 'Yar Mage yana son ya rama kisa ga Garkuwar Kurma gobe, menene zai yi mai Garkuwar Kurma ya kasa?
To abin da zai ma Garkuwar Kurma ya bige Garkuwar Kurma, kuma ba na tunanin cewa zai iya shiga Garkuwar Kurma ne.
Menene?
Dukkan wanda yake bige Garkuwar Kurma, ka zo ka zauna da kyau. Aminu, ka duba. Ba dan dambe ne wanda ke ba Garkuwar Kurma space ba. Ka fahimta?
Haka.
Bai ba Garkuwar Kurma space na cewa a bari yadda ka yi wayo, ni ma yan ɗan yi wayo. In biye ma mu je da wayo haka. Yawa, shi Garkuwar Kurma wanda ke saurin bige shi, wanda ke matse mai lamba ya hana shi sakat. Shi ke saurin bige Garkuwar Kurma. 'Yar Mage bai da wannan.
Gaskiya.
Ban tunanin kuma zai iya yin haka da.
Lalle shi ko yaushe wayo zai ci wayo.
Wayo da wayo kawai 'Yar Mage ke dambe.
To kuma
Shi kuma Garkuwar Kurma in wayon ne yana da shi wallahi. Wallahi 'Yar Mage bai yi Garkuwar Kurma wayon dambe ba. 'Yar Mage yana tambaya, bai yi Garkuwar Kurma tambaya ba. Damben da ake a bige Garkuwar Kurma kuma ba na tunanin 'Yar Mage zai yi shi. Iyaka ita faɗuwa ka ɗauke ta a dambe da mun faɗuwa ita wannan daban idan ta zo ba mahani. Amma dai irin damben da ke bige Garkuwar Kurma, 'Yar Mage ban tunanin zai iya ma Garkuwar Kurma wannan damben.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya.
To idan za ka ba da kaso percentage ga damben gobe, ya haka sa ran ya kaya?
Na'am. Zan ba Garkuwar Kurma kashi 55, zan ba 'Yar Mage kashi 45.
Har kana sa ran cewa Garkuwar Kurma zai sake buge?
Sosai. Sosai, saboda lalle damben nan dai da Shi Yar Mage wanda ya kamata ga yadda yake da zafin hannu da sauransu. Damben da yake ya kamata ya ma Garkuwar Kurma, dabara ba za ta bashe ma Garkuwar Kurma shi ba.
Saboda tsaron gida zai Kana sa ran damben nan?
Saboda tsaro. Ai ka duba damben sa na Kano da Dogon Bahagon Zayyanu. Idan za a ci gaba da yi ana ta yi haka nan duk aka yi sai Dogon Bahagon Zayyanu ya bige shi. Saboda damben da ke buge Dogon Bahagon Zayyanu still ba shine Yar Mage ke yi ba. Dogon Bahagon Zayyanu damben da ke bige shi da ka kai mai ka bugu ya kama shi, kar ka bari ya sassauto daga wannan duka. Sake maida mai, kar ka bari ya dawo normal. Sake maida mar. Yar Mage bai wannan. Shi Yar Mage mafi yawa dai dabara ne damben shi.
To ai ba
Wanda kuma yana daga cikin abin da ake ka'idodi na dambe wanda ake buƙata ga ɗan dambe, dabara din.
Mahi yawancin 'yan dambe ba su zuwa kashe gawa. Yanzu musamman ma wanga lokacin da ake ciki, za a ga mutum ya bugi mutum yana rawa ya je ya ida, amma zai ce maka.
Eh to, gaskiya mafi yawa haka.
In dai ba Mahi yawanci Alasan ɗaya ke bugun kai ga kana rawa ya je Da shagon Kosilaye su ce za su
Da shagon Kosilaye. Na san su wayannan.
Su ƙara ma.
Su suna cewa su yi da gawa.
Saboda Yawanci mutane abin da sun ka yarda da shi cewa gawa tana yawan kashe mai rai, kuma wallahi
Ba ƙarya ba ne ba, haka din ne.
Gaskiya ne.
Yana da wuya ka samu ɗan damben da gawa bata buga ba. Ko dai bai faɗi ba, amma duk dukan ya ta taɓa shi tabbas tabbas tabbas. To ma amma yanzu ma abin da aka fi yayi gaskiya yanzu dai, wallahi ka zo ka ce ka taɓa mutum, ila shi zaka yi, Allah dai kawai ke yana mai bige ka.
To kamar yadda muka gaya muku, shi wannan wasan dai za a yi shi a Maraban Nyanya, Kantifa, gidan Idris Ɓamɓarewa, gobe da safe. Saboda haka ilahirin masu kallo na faɗin duniya. To
Da na san za a yi ambaliya. Ba ƙaramin dambe ne ba wannan damben.
Akwai wasa mai kyau. Tau. Sai wasa ta biyu, Shamsu.
Na'am.
Ita ma ta ɗaukar fansa ce, a yi kullum Garkuwar Goje da shi da wato Bahagon Ali Ka'oje. Wannan damben da ya shayi kusan in ce kisa uku a tsakanin su, kamar yadda shi ya aka tambayi Garkuwar Goje ya faɗi.
Tabbas ni na gani, na gani sa
Ya buge shi Alaba, ya buge shi Kano, kuma yanzu ya
Duk na ga wayannan kisoshin gaskiya ne.
A Maraba.
Can Maraba last week kenan, satin da ya wuce.
To menene abin kayatarwa ga hada shi wannan dambe? Akwai wani abu na kayatarwa mutane za a ce?
Ya to Bahagon Ali Ka'oje ai babban ɗan dambe ne wanda misali a yau idan aka ce a zai ai ba ai kullum ba. Ai kaga damben su da Ali a nan Sokoto, wanda damben kamar na ma faɗi, kuma shi Alin gaban shi na faɗi. Shi ya ɗauka cewa Bahagon Ali Ka'oje ɗan dambe ne wanda kawai zai zo ke shi a rayuwar shi ma bai kamai Bahagon Ali Ka'oje zai iya bige shi ba. Ban janye magana wata ta magana ta gefe a abin da ke zabiri, Bahagon Ali Ka'oje ya iya duka da duk ba ɗan dambe dai iya wa irin wannan duka din ba. Mafi yawan abin da ke ƙwaruwar Bahagon Ali Ka'oje rashin ba da rai ne. Kasan kuma na gaya ma. Na faɗi wannan, na faɗi wannan, na faɗi wannan, ya ji abu da kunnen shi. Shi ne ke ƙwaruwar Bahagon Ali Ka'oje, amma naushi dai iya duka dai. A iya duka. Bahagon Ali Ka'oje yana daga cikin wayanda Allah Ubangiji ya ma baiwa jinjinawa. Ya yi target ɗin duka kuma ya je ka ga dukan yar ka san a tsare aka yi shi. Da yake a tsare ɗin nan ya nema. To idan dai har irin wannan damben za a yi, to wannan dambe ne wanda ke kasurgumin dambe shi ma. Saboda a shi dai a yi kullum na san abin da zai zo da cewa hanyar da ya saba bi ba za ta ɓace mai ba. Shi kuma Bahagon Ali Ka'oje na san abin da zai bara garan shi, ai akwai wanda sun yi ta bige shi, kuma duk wanda zai ya bige wanda ya fi ba ya fi a yi kullum. Ya bige Alƙalin Bello, ya bige Dogon Sani, wanda kaga damben su a nan Sokoto. Banda irin yanayin dambe na shi Dogon Sani da sanin dambe na shi da kuma dabaru, ba kowa ke iya cin irin dukan da Bahagon Ali Ka'oje mai ba nan Sokoto ba.
Gaskiya ne.
To wannan damben ana rena shi. Sannan duk abin da ya kai kaga shi Bahagon Ali Ka'oje an ce a sa neman fansar, ya ce eh a sa zanye din. Akwai abin da ya shiryo. Ba a banza ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine.
To Shamsu, kamar irin dambe ne da aka yi, ba 'yan kallo suna son dambe da aka yi a yi ta ihu ko da ba a yi kisa ba, a dai biya 'yan kallo. Irin wannan damben kana sa ran gobe ya biya 'yan kallo ga yadda
Haka nake sa ran a yi.
Ana ta
Saboda idan dai shi Bahagon Ali Ka'oje ba da tsoro zai dambe yadda yake dambe da shi din ba. Ko last time damben su za ka duba da kyau da za ka gani. A fuskar Bahagon Ali Ka'oje wallahi akwai tsoro a ciki. To gobe ko ba na tunanin wanda ya ma kisa uku kana jin tsoron ya bige ka?
A'a.
Ai in ma magana bigewa ne an riga an kare. Duk wanda ya ma kisa uku ai ba wata ba na magana ma in ji tsoron zai bige ni.
Gaskiya ba.
To yana kyauta zaton dai gobe shi Bahagon Ali Ka'oje zai ba da rai din. Biyar da abu ya kasance na dai san lalle lalle za a yi mugun ɗauki ba daɗi. Duba da wannan hujjar da nace ma tunda aka ce mai asa ma dan bai da wani ya ce asa ba a banza ba ne ba.
Ba a banza ba ne.
Wannan shine.
To sai damben da an kai kowane tallatawa Duk da yau da safe na ga wani supporter ma ya yi wani cika baki wanda na yi shekara kila 5 ban gama wani ɗan adam ya iri ne ba, wani abokin aikin mu barista mai kuma right.
Na ni ba abokin aiki na ba ne ba.
To na to tunda shi ma social media yake, za mu ce kila abokin aikin mu, tunda social media yake shi ma abokin aiki ne Shamsu. Na ga yayi bidiyo shi ma ya ci ɓaɓatu, ya cika baki, ya ce kawai a zo kallon haɗuwa ma. Shi bai ma ina ga ko insha Allah babu ma cikin lamarin. Shamsu.
Shi yasa na ce ba abokin aiki na ne ba.
Irin Dogon Dogo da kuma irin lokacin da yake ciki, irin hayakin da a bisa kai ne. Akwai wani ɗan dambe Najeriya da za a iya yin ɓaɓatu a ce da an je zai taka dambe ya buge Dogon
To ai shi yasa ya zan ma ka ji na ce ma wannan ba abokin aiki na ne ba.
Na'am.
A dambe yau duk wani abu da yake ji zai iya zuwa ya nemo ma Alasan ko ya samu mai. Akwai waɗanda sun wuce kaso tiriliyan.
Su je za su iya samu.
Za su iya samun Alasan shi. Idan magana ce yake dubin zai ji magana ka. Akwai waɗanda su Alasan ya hijin magana su so 1000 bisa da kai. Ina ciki. Ka ɗauki wata magana ina ciki. Bai yiwa in zo yin wannan ba. To Dogon Dogo a yau a duniyar dambe ya wuce ɗan damben da za ka yi magana ƙwara ɗaya ka ce da an zo sai wani ya bige shi. Saboda ni saboda a kamar ga satin da ya wuce ka san mun yi sharhi akan wannan damben. Allah cikin taimakon shi duk yadda mutum ke sanya ya ma wani abu sai ya ƙyale ka. Abin da na ce wannan damben fa ya wuce damben da zaka cika baki ka zo ka ce kaza. Saboda me? Saboda dai a idan dai kana takama ne da Alasan ƙarfi gare shi yana da kisa, na ce to tun kafin a zo nan zaman da ake in zaka yi tana na wannan, na ce zaman da ake Dogon Dogo ma ya bige shi. To wani ihu ne zan zo in yi?
Babu.
Babu. Iyaka ni dai abu ɗaya wanda na sani shine akwai ƙwarin gwiwa da kuma zuciya wadda na ga Alasan da ita tun ranar da aka yi wannan abin da yamma ya zo neman fansa. Sannan yanayin sauka Alasan Katsina na kalli fuskar shi ranar da ya sauka da yanayin shi na kalla wanda ke nuna min cewa lallai lallai Alasan ana bige shi duk inda aka fito. Amma yanayi na fuska ya nuna cewa lallai wannan kisan ya taba ni, ba a taɓa irin wannan ba. Sannan ina zo da kaga Alasan yayi da yamma din ya karka Dogon Dogo ya ba shi fansa shi. Ka san har na ce ma da a ce an yi ina kyautata da fansan nan za ta iya bayarwa. A nan lokacin ka san abin da ɗan muke ji na yi dambe. A lokacin duk ɗan nan da kaga ya zo cikin irin wannan halin, abin da rayuwar shi ke bashi a lokacin. Ai ba da hannu dogon, ai idan dai Dogon Dogo misali ya ban dambe yanzu muka koma cikin filin nan ba da hannu ba ko guduma Dogon Dogo ya ɗauko ya buga mun ban faɗuwa. Ni kuma sai na duk abin da zan yi na bige shi. Haka zuciyar ɗan dambe ke ba shi ya sanya akwai mutane masu kuskuren. Ɗan dambe idan yana cikin fili yana dambe da ɗan uwan shi ɗan dambe. Kila ana wani hargitsi sai ga mutum ya zo yana ta ɗaga murya yana yi ma ɗan dambe magana. Baka san me dambe ba. Ɗan dambe a cikin irin wannan halin da ka gan shi idan ka ce zaka zo zaka mai magana ne, kila ya ƙi jin magana ka galayen shi. Lalle lalle baka san me dambe, baka san me ɗan dambe ke ji ba. A irin wannan lokacin ba kowa ke ma ɗan dambe magana ba. Din idan ka ce lalle lalle sai ka takura ɗan dambe ka mai magana ya ji, to ko kai waye sai ya galayen ka wallahi. To irin wannan lokacin yadda na gani ga fuska Alasan a lokacin shuwali na san idan aka koma idan da a ce an yi wannan dambe a wannan lokacin to ina kyautar ton ba yadda za a yi dambe na ya kare Alasan bai dige Dogon Dogo da ba.
Shi ma Dogon Dogo zai iya buge Alasan saboda
Wannan kisa biyu ya mai. Ai magana ta kare ai.
Ka san abin da yasa nace maka wannan? A duk duniya ban ga dan mutum mai saukin bugewa ba kamar wanda ya yi hushi.
A dambe.
A duk duniya babu mai saukin
Ni ma na faɗa haka, kasan na gaya ma da za a yi dambe da autan Kudawa.
babu Damben da ke da sauƙin bugewa kamar wanda ya hushi.
Alasan. Da za a yi da zai dambe da autan Kudawa na kaji na gaya ma.
In dai ba tsoron shi hake ba, in dai ka natsu ka fahimci abin da yake ciki.
Cewa da fushi yake.
To ina tabbata maka
Ai na ce ma na baka misali da zai dambe da autan Kudawa Katsina. Ka san na ce ma in dai ba da fushi ya je ba to zai bige autan Kudawa.
Wannan
Amma in ya je da fushi, sannan Dogon Dogo an yi hira da ai kullum. Ya ce wa wannan nan fa duk wanda aka sama fa wallahi faɗuwa zai, kuma wallahi haka ne saboda kowannen su mai ƙarfi ne, iya ƙarfi mai ƙarfi ne kowannen su. Advantage Dogon Dogo ma ya fi Alasan advantage saboda ya fi shi tsayi. Wannan shine dalilin da zai sa in dai har irin Dogon Dogo zaka ce zaka yi dambe da shi tare zaka riƙa yi.
Gaskiya ne.
To lamarin yana da waya. Gaskiya ba ƙaramin lamari ne ba. Irin shi.
Haka ne.
Yaro ne matashi. Gashi da tsayi, ga kauri, ga ƙarfi.
Haka ne.
To gaskiya ba duk ɗan dambe zai ce zai tare da shi ya kwashe ba, duk da shi Alasan ɗin babu abin da aka biki wallahi.
Gaskiya ne, shi ka san shi wasa, shan sai an ce wasa, mutane su iya bambanta cewa wasa fa ba faɗa ba ne.
Ba faɗa ba ne ba.
Eh, wasa ce. Su kansu in sun ka gama wasan nan za ka gan su tare, ana mu'amala, ana dare-dare, amma wasu 'yan kallo
Amma duk da dai ita dai wannan wasar, wallahi ba ta da wannan gaskiya a yau, a yanzu dai.
Ba ta da wannan.
Wannan lokacin wasa da wannan wasar, ai alhamdulillah, Labaran Dan Gwamba ya zo kwanan baya ma bayani cewa damben ba zai ma fara kyau ba sai lokacin da aka sake kisa.
Wato shi Labaran ya yi wasu hasashe waɗanda gaba ɗaya duk duniya sai da sun ka ba mu mamaki. Saboda in kan lura, Ya yi maganganu waɗanda wallahi sun taho sun tabbata sun zama gaskiya.
Shi da gaskiya ai.
Yace shi wallahi bai ma sa ran cewa a sake yin wani dambe ma bai yi kisa ba.
Sosai, sannan kuma shi ma ai kullum bayanin da yake nan.
Kuma ya yi bayani na musamman wanda ya tabbatar da cewa ya san su guda.
Ya sani.
Ya ce wallahi abin da ya sa damben nan bai yawan kisa saboda kowa cikin hayaki ne yake. Kowa cikin lokaci ne yake. To saboda haka ni ka san
Sannan kuma akwai bayanin da ya yi wanda ya faru still.
so da yawa na sha gaya ma mutane cewa mai lokaci da mai lokaci ni ban ma son ana haɗa su da dai ba dole ba.
A ban cika so ban so. A ni ban ma so, ni ban so gaskiya.
Guda da ya buge guda da tauraruwa wani ta riga ta gama Nan.
Ta dushe. Sosai. Sannan abin da Dan Gwamba, Labaran Dan Gwamba ya faɗa, ni ma na faɗe shi a lokacin. Duka da ka gani ba wai na irin dogon dogo ba. Duk ƙarfinka, duk yadda kake ji da kanka, duka ba wanda ya bari.
Babu wanda ya bari.
Duk tarihin wanda kake ji yana cin duka duniya, duka bai barin kowa. Allah san bai cika kauce ma duka ɗin nan ba. Wanda a yi kullum ya yi bayanin haka bayan gama dambe.
Gaskiya ne.
Wanda shine babban matsala wacce take cikin damben Alasan a yanzu. Wanda kuma shi da matsayin shi na babban dan dambe, yana mai kyautata mai zaton cewa ya ji ba wurin mutum ɗaya ba, abokan shi kuma sana san za su ba shi shawara, saboda su wayannan 'yan damben yanzu su ne a sama, dogon dogo da a yi kullum. Naka a cikin su babu ba karka zama koyo shi kana neman ma wani abu mara kyau ya samu wani, saboda su na Rising Stars guda biyu da na magana, Rising Stars a zuriyar dambe a yau.
Za mu rufe da jihar Kano, akwai gagarumin ajo da za a yi na anan, nan ma akwai wasanni na musamman, amma bari mu ɗauki guda mu yi sharhi kan wasu 'yan kayan dambe da shekaran jiya mun yi magana. Sai gashi wani ya aiko mana sako cewa to akwai hagwana 'yan kudu da sun kai hito cikin garin Kano, akwai Bahagon Sha'aban, kuma akwai wannan Shagon Isa Kasa din. A Bahagon Sha'aban sun yi warwatsi da manya-manyan 'yan dambe cikin wurin nan, ya yi dambe da Dogon Kyallu, ya yi da Autan Mamma, an ce har da gudu ya sa Autan Mamma zuwa bayan hili. Akwai kuma shi wannan Shagon Isa Kasa wanda ya rafke wato Shagon Agan Tsare shekaran jiya. Shamsu, yau akwai dambe tsakanin shi Bahagon Sha'aban din ma da Autan Mamma. Bahagon Sha'aban ɗin nan kwanakin nan fa ya nuna da gaske shi.
Tabbas, tabbas.
Ya zo birnin Kebbi fa a matsayi ne na garan.
Ya yi dambe da Dogon Bahagon.
Ya yi dambe ya kai uku da Dogon Bahagon Zayyanu babu kisa.
Sosai, tabbas.
Sun yi uwar waci da Dogon Dogo Mai Takwasara fa.
Eh, sosai.
Ba fa wai abin nan ba.
Na sani, na sani wannan yaran ai.
Damben nan sun yi shi, kuma ya je ya sake bugun Dogon Bahagon Zayyanu jiya, ya yi wannan ba kwafin laka.
To wannan ni ban san me ba.
Kujera ce ai.
Kujera ta zama ta take kera ta mata ko.
Bello Mambure ya taɓa bugun Abu Bahagon Nasarawa ya haka nan.
Na'am.
Duk da nan na Abu Bahago ana ganin ma gwiwa ce ta dafa dai, saboda dai daurin gindi na yasa ba da kisan nan ba.
Na'am.
Shin wai Bahagon Sha'aban ya kai wurin, ya kai matsayin nan yanzu da aka aza shi ga manyan dambe gaba ɗaya?
Kamar shine na ji kamar an sayi 500,000 ko?
Dan saye shi 400,000 dai, ba a sai su.
Ba sai da ba ko?
Ya ce bai zuwa ko ina, kudu zai ba wa yaki.
Na'am. To, a Aminu.
Ana sauran jojin ɗine zuwa yanzu?
Ana iya judging ɗin shi saboda me, ka san me? Idan mutum yana abu, more especially na dambe, abin da yake nema ƙwarin gwiwa, kana nuna wa mutum Zai iya, zai iya, zai iya, shi ake buƙata.
zai iya. Eh,
To yana kyautata zaton cewa ko wannan sayan shi da aka yi Yawwa, thank you very much.
ya ke yi ba.
Kuma shi kaga shi Dan Liti dama kuma yana baka dama, duk wata dama da ya kamata yana baka. Wannan yaron a haɗa shi yau da Autan Mamman, wannan abu ne ai ba sai ka ce an ƙwarara mai gwiwa ba. Din yau idan da a ce an ɗauko shi ne an haɗa shi da wani ɗan dambe gefe wanda bai kai ko ina ba. Eh, amma tun da har ta kai za a ɗauko shi a haɗa shi da wani, sannan ƙwarin gwiwa ne, sannan kuma a ce yau an sai kama naira dubu kaza. Ƙwarin gwiwa ne, in dai ba girman kai yasa na cewa yanzu na kai kaza ba. A'a, ƙwarin gwiwa ne na cewa na kai, na fara kaza, an fara yawa ba, bari in ƙara effort.
To wannan yaron duk inda za a kai shi zai iya kai, saboda me? Duk abin da ake buƙata babu wanda baya Kuma a yanzu dai ba duk bahago za ka gani da kira ma irin ta wannan yaron ba gaskiya.
Wallahi yana da ƙarfi, yana da Gaskiya yana da gida. To jama'a, duka duka nan zamu dakata a cikin shi wannan shiri na wannan lokaci, sai kuma gobe bayan ba za ku ga wannan sharhi ba sai bayan an gama waɗannan wasanni na Maraban Nyanya da kuma diye na safe.
Wannan ne.
Insha Allah za mu shigo mu yi muku fashin baki, za mu yi sharhi in Allah ya yarda. Shamsu, mun gode da ka ba mu dama kamar ka tattauna.
Ni ma yana godiya ga Leka da dukkan ma 'yan kallo na duniya na ko ina masu.